Malam mai tambaya yana cewa mahaifiyarsa ta tsufa sosai, ba ta iya azumi, shi ko ba shi da wadatar da zai iya ciyar mata, shi ne ya ce ko zai iya yi mata azumin bayan sallah? A'a, ai mutum da ransa ba a cewa a yi masa azumi, sai dai a yayi ko ya ciyar shi. Saboda haka idan kai ita kan kanta da ta kasa azumi ba ta abu ta ciyar, ai shikenan azumi ya faɗi. Dama in ba a iya azumi ba a ciyar, in ba za a iya cewa ba fa shikenan babu wani abu a kanta kuma. Saboda haka shi yasa ai abun sauƙi gare shi a kara makalla. To kai ma ɗanta baka da abin cewa balle babarka. To kaga ashe kenan sai a jinkirta zuwa lokacin da za a samu abin ciyarwa, in ba a samu ba kuma shikenan ya faɗi. Dama ci aka yi azumi, in ba za a iya azumi ba a ciyar saboda tsufa. Mun karanto wancan satin Abdullahi dan Anas dan Malik, Annabi alaihi salatu wasallam ya masa addu'a Allah ya bashi abubuwa guda uku. Yace Allah ka bashi tsawon rai, Allah ka bashi arziki, na'am, Allah ka bashi zuriya. Na hudun ma ya ce Allah ka sa shi aljanna. Anas dan Malik zuriyarsa tsakanin 'ya'ya da jikoki da taɓa kunne, ba ma masu rama ba a san adadinsu ba, amma an ga wata makabarta da kusan kabari sama da 100, an ce duk zuriya Anas aka binne a gurin. Sannan ya yi shekara kusan 100 ko 100 da 'yan kai. Sannan kuma saboda yawan iyalinsa sai da ya koma bayan gari ya yi garkensa, ya yi gidansa daban. Kawai duk wanda kaga ya shiga ya fito zuriyan Anas, tsakanin jika da ɗa, jika da ɗa ta taɓa kunne. Kuma ya kai shekara 90 ko zuwa 100, har sai ta kai baya iya azumi, sai dai an yi azumin ya dinga ciyarwa. To wannan ya sa malamai suke ga wanda ya tsufa ba zai iya azumi ba, abin da ke kansa shine ciyarwa. To kuma ga tsufa ga talauci, ba zai iya azumi ba zai iya ciyarwa ba, shikenan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mala, ina matsayin ƙarin kuɗi da ake mana in mun ci bashin katin waya? To ai wannan kai ma ka je ka tambaye masu katin waya. Tunda wannan na ga akwai rudu akan mas'ala, wasu ce kuɗi da kuɗi ne, wasu ce kuɗi da hidima ne, wasu ce kuɗi da kaza ne. Ni dai ban tsaya gaskiya na yi cikakken bincike akan abin ba, shi yasa na ja baki na yi shiru. Ni dai ba na yi ko ba na cewa mutum ya yi, in kuma ya mutum ba zan ce masa komai ba. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin bainahuma umurun mushtabihat. Wasu na ga kuɗi da kuɗi, to shi kansa wannan air time ɗin da ka karɓa, air time ɗin kuɗi ne ko ba kuɗi ba ne? Ko kadara ce? Time ɗin kadara ne ko kuɗi ne? Idan kuɗi da kuɗi ne, kaga dole su zamo daidai da abin da ka karɓa, daidai abin da zaka da shi, kuma daidai abin da aka baka, daidai abin da zaka siya. To in kadara ce, lokacin da ka ba da kuɗi, airtime kuma ya koma kadara, to kaga sun saba a jinsi. Wannan ya zama ciniki ne, cinikin bashi ne. Cinikin bashi kuma ana iya maka ƙari a ce kuɗi hannu kaza, bashi kaza. To wannan ɗan rashin tantance wannan bambancin guda biyu, ni har yanzu ban ga wanda ya rinjaya a kwakwalwata ba. Kuma fatawa ba ka yin ta sai ka fahimta. To shi yasa nake yin shiru. Malam mai tambaya yana cewa shi da yana satan takalman mutane a masallatai, amma yanzu Allah ya shirye shi ya daina. Shi ne ke tambayar zai biya ne ko tuban da ya isar masa? Kai, amma dai congratulation, barawan takalmin masallaci, Allah i shirye shi. Ai ba ƙaramin ci gaba aka samu ba. Wallahi muna maka congratulation, muna taya ka murna, muna taya ka farin ciki, ko muna maka addu'a Allah ya dawo da tubanka. Domin akwai wani barawon shi ya ƙi ya zo ya ce ya tuban. Ai kai da kace ka tuban ba ƙaramin ci gaba ba ne, ba ƙaramin alheri ba ne. Da haka dukkan mu nan muna taya ka murna da ka tuba ka daina sata takalmin masallaci. Kuma Allah ne kaɗai san yawan takalmin da ka sace. Allah ne ya san mutanen da ka sa wa baƙin ciki, waɗanda ka kwashe musu takalmi. Saboda haka yanzu nadama ta bayyana ko? Daga cikin dama shuruɗin taubata annadamu ala ma fata. Yanzu yayi nadama, da aka muna maka addu'a Allah ya tabbatar da kai akan tubanka. Ya tuba ya daina sata takalmi, Allah tabbatar da shi akan tubansa. Allah ya bashi sana'a da zai daina ɗaukan takalmin mutane. To sai kuma yanzu ka daina, ka yi nadaman na baya, kuma gaba ba za ka sake sata takalmi ba. Yanzu abin da ya rage shine masu takalman ko suna da haƙƙi a kanka na takalmansu. To shi kuma irin wannan wani ma ka san shi ko wani baka san shi ba. Wani ka san kuɗin takalmin, Wani baka san kuɗin takalmin ba. Wani ka san yawan takalman da ka ɗiba, wani kuma saboda ka daɗe kana yi ba za ka iya gane takalman ba. To inda matsalar take shine, yanzu wani ka san shi amma bai san kai ne ka ɗaukan masa takalmi ba. Idan ka je ka ce masa kai ne ɓarawan takalminsa, to zai ɗauka duk takalmansa ma da ake sacewa kai ne, kuma ka ɓata wa kanka suna a gurinsa, don zai ta ganin ashe ma duk satar da ake a unguwa kai ne kake yi. To daga nan kaga kuma sai ya mai da kai ɓarawan takalmi, ko ta daraja Allah baka nan gaba sai ya riƙe cewa ai ɓarawan takalmi ne. To kaga kakka gaya wa kowa kai ne ɓarawan takalmin nan, ka ja bakinka kai shiru. To shi wannan ya za ka yi da shi wanda ka san shi, ka san kuɗin takalminsa, amma ba ka son ka gaya masa kai ne ɓarawan takalminsa? To abin da za ka yi, idan kuna wata hulɗa da shi, sai ka duba ga mai son turare ne ko mai son kaza ne, sai ka duba daidai kuɗin takalminsa, sai ka siyo wani abu daidai kuɗin wannan, sai ka je ka ce wallahi wani saboda hulɗa da muka daɗe muna yi shine na tafiya na ɗan siyo maka ɗan turare na, kana yawan son turare, ko na siyo maka kaza. Shi zai karɓa a zuciyarsa yana ga ka masa alheri, amma kai a zuciyarka innamal a'malu binniyati, niyyar ka can zuciyarka tana cewa kuɗin takalmin ka ne. Shi yana ga ka masa alheri, amma kai a zuciyarka laka ma nawaita wa laka ma akhasta. Saboda haka ka fita sha'aninsa ba tare da ya gano kai ne ɓarawan takalminsa ba, amma ka maimar da kuɗinsa. Waɗanda kuma baka san su ba, amma kuma ka gane za ka iya ƙiyasta takalmin tun da ka fara sata takalminka zuwa yanzu zai kai kuɗin da za a ƙiyasta su za su kai kaza, ba mu fa yadda ka siyar ba, na yadda farashin takalmin yake a lokacin da ka ɗauka. Don wani zai iya ɗaukan takalmin 100,000 ya je ya siyar 5,000 ma.
Sosai.
To ba yadda ka siyar za a duba ba, yadda farashin takalmi yake a lokacin, ba a yanzu ba. Ta yi wani takalmin kuma yanzu inda za ka ƙiyasta faɗuwa yayi, wani kuma tashi yayi. To shi yasa aka ce kai amfani da ranar da ka sata, ba ranar da yake yanzu ba. To sai ka gano takalman da ka ɗiba da za a tattara su gaba ɗaya za su yi miliyan 1, amma ba ka san masu takalman ba. To sai ka rubuta cewa ana bin ka bashin miliyan 1, kawai ka rubuta ka aji. Duk sanda ka samu kuɗi, da 10,000 ne, da 5,000 ne, da 3,000 ne, kana ragewa, duk sanda ka samu sai ka je kai sadaka. Sadakan nan da kai ba ka yi don ladan ya dawo akawun ɗinka ba ne, ka dawo ne domin ladan ya koma akawun ɗin waɗanda ka ɗiba wa takalmi ba su sani ba. Ka gan kai haka ka cika sharaɗin tuba guda huɗu: ka yi nadama abin da ya wuce, ka daina yanzu, kai alƙawarin ba za ka daina ba, kuma ka mayarwa da Masu haƙƙi haƙƙinsu.
masu haƙƙi.
In kuma ka san su suna da hali, kai ko baka da hali, to za ka iya musu ta dabara, ka ce sai ka je ka ce salamu alaikum, wa alaikum salam, ya gida, iyali, ya azumi, kai gashi har mun yi 14, gobe za a tashi na 15, Allahu akbar. Wallahi dama bi nake yi saboda zaman duniya ba san me aka wa juna ba, shine na zo da Allah ina maka wani abu da wanda ka sani da wanda baka sani ba, ni ma ka taɓa yin wani abu da wanda na sani da wanda ban sani ba, muna so dai a yafe wa juna komai da komai, saboda mu ci moriyar watan Ramadana. Ah, Allah sarki, ha an yi rabi, Allahu akbar, ha an yi rabi. To sai ya ce a to ai ba komai insha Allah, ai ni ma wallahi dama ina fata ni ma Allah ya yafe min, saboda haka ba komai, ai kawai mu je an yafe wa juna. Ce komai da komai fa, ya komai da komai, ka ce to salamu alaikum, to Allah ya yafe mana gaba ɗaya, sai kai gaba. To kaga dai sab abin da yasa ba a son a gaya wa mutum yanzu, sharri mutane riƙe shi suke. Ko ka tuba daga sharri, in wani ya ji ka taɓa yi ko ya san ka yi, to ya dinga binka da shi kenan. Balle yanzu da Allah zai sa wata ran ko ka shiga siyasa, sai wani zai rubuta ya ce ɓarawon takalmi, ɓarawon takalmin masallaci, ko ka zama ɗan majalisa ko gwamna ko sanata ko wani abu, sai wani ya riƙe wannan. Ko kuma ka zo ka yi kuɗi, ko ka zama malami, ko ka zama ɗan kasuwa ko attajiri, wata ɗaukaka za ta zo ma, wani sai ya rasa da me zai sauke ka. Ko yawwa, wani neman aure za ka je, sai ya je ya ce kun san ku wanda za ku ba auren nan tsohon ɓarawon takalmin masallaci ne. To saboda wannan shi yasa ake so in kai laifi Allah ya rufa maka. Yanzu da Allah yana so ya tozarta ka, kana tsakar satan za a kama ka. Shikenan a yi maka abin, a kai ka a yi ma duka wajen civil defense ko wajen kaza kaza, a yi ma duka ko a je a ɗaure ka.
Amma da Allah ya rufa maka asiri har ka gama sata ka ba kama ka ba, to ai kaga wannan abun shi kaɗai ya isa ka gode wa Allah. Sannan ka zo da kanka ka tuba, kuma kai nadama, har kana neman hanyar da zaka biya mutane haƙƙinsu. Wallahi muna taya ka murna, kuma Allah ya shiryar da kai, kuma Allah ya baka sana'ar da zaka yi ka daina yin wannan hali. To akwai lacca gobe, za mu fara fita lacca gobe da yamma ƙarfe 4:30 zuwa 5:30, awa ɗaya za a gabatar da lacca a FCE ko? A FC, an san FCE ne da take? Kyakkyawan ɗabi'u a musulunci shine topic ɗin.
Na'am.
Eh, saboda haka gobe ba a ɗauke wa kowa ba sai wanda yake da wani hidima. 4:30 na yamma zuwa 5:30, insha Allah. Gudunmawa: masara buhu 3, gero buhu 1 daga Dr. Suraj Abdulkarim, 100,000 daga Abdul Shahid Baffa, Allah ya cika mishi burinsa na alheri. 5,000 daga Ibrahim Usman, Allah ya bashi lafiya. 5,000 a taya mu addu'a, ni da abokina muna cikin matsalan bashi. 500, Allah ya bani miji na gari. Ka yanzu mai 500 ɗin nan ne har yanzu bai samu, ba su zo ba ne? Ok, wata ce? Ok, waccan ta zo? Shi ma ya zo? A, ok, mai ba da fili. Ita mai ba da filin ta zo? Ok, alkali ne in ya zo zai mana bayani inda aka kwana. In ka gama sai ka sanar da mu. Dan watakila ɗaurin auren ma in an yi ɗin da mu ɗan yi ɗan abin nan. Ko? 500, Allah ya bata lafiya. To dukkan ku da waɗanda suka ba da kayan abinci da kuɗi da sauran abubuwa domin a bawa marayu, duk muna muku addu'a. Wannan tawassali da kuka yi da wannan alheri da kuka yi, Allah ya karɓa ya sa muku a mizani. Malam, muna miƙa godiyanmu, yau an sake an sake mana Alhaji Munkaila wanda ya shafa shekara bayan an biya kuɗin fansan shi. To Allah ya kuɓutar da shi, Allah kuma ya kiyaye gaba. Yadda aka sako shi ɗin nan kuma Allah ya kiyaye gaba. Allah ya sa kafara ne. Ba ni da lafiya, ba ni da lafiya, Allah ya baka lafiya. Muna roƙon Allah ya ba mu sa'a cin jarabawa ta WAEC, NECO, JAMB, Allah ya ba da nasara. Muna roƙon addu'a Allah ya ba yara na miji na gari, Allah ya ba su miji na gari, sauran buƙatu. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد.